Muna ganewa?
Na'am.
To mu aje wannan, dama ba nan nake son in zo. Dalilai na tarihi wanda suke nuna Faransa muguwa ce, ba ƙasar gaskiya ba ce. Alaramma Isa, lokacin da suka ƙare musu gine-gine, sai suka ɗauko su saboda sun ƙare amfani da su. Kasan shi mugu dama ba kai shi ka so babbai wakaci shi ka so, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta mulki, ko kuma ta jama'a wadda Allah baka ya amfana da kai. Ɗan Afirka sun yi aiki da su, sun gina musu ƙasarsu, sai aka ce a maida su don kasu zan 'yan ƙasa kuma kasu nemi wani haƙƙi. To da an ka maido su Afirka, ita Ingila a rubuce-rubucen da sun kai na tarihi su sun maido nasu, amma Faransa kasan komai ta yi?
Na'am.
Da yawan su cikin ruwa ta zuba su.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai an zo tsakiyar teku sai a zubo su a dawo, saboda wai tunanin kada su je su ba mutanen su labari ko a kai su, tunda sun san hanya, wata rana su ce za su koma su nemi haƙƙin su ko su yaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗai kenan. Ita kanta Amerika fa ta yi ta ƙoƙarin rabuwa fa da babban uwa. Wai ka san wani abu?
Na'am.
Akwai wata ƙasa sunanta Liberia, wanda muka ce ma Liberia ko?
Liberia, na'am.
Wai ka san ko menene Liberia nan? Ita wa Liberia ba ƙasa bace fa. Asalinta tsibiri ne wanda an kai ɗauko 'yan Afirka waɗanda sun kai aiki Amerika da Turai, amma na Amerika sun yi yawa, an kai ta aje su wannan wuri, aka yi ta aje su. Shi yasa in ka tayi Liberia, kowane baki na kowace ƙasa ba abin mamaki ne ka same shi ba, tunda baƙaƙen saura ba su koma ba. Ma'ana da an ka dawo da su, sun ka zama nan, kaga sai ka iske baki wanda asalin shi wanda daga America, na Ghana, na ka iske na kowace ƙasa, na wace ƙasa, da an ka tattara su sai an ka zube su a nan har sun ka taru sun kai wannan ƙasa. Shi yasa ake kiranta Liberia. Menene take nuhi Liberia? Daga liberté ne. Menene liberté? Ma'ana an ba su yancin su, sun je can sun yi aiki sun ƙare, an kwaso shara an zube, an ba ta yancin ta. Da yaka karanta tarihin ƙasar Liberia.
Shi yasa ba su da kwanciyar hankali, ba su da zaman lafiya.
Kuma su kaɗai na, tunda mahiyancin bakaken na Amerika ne, ita ce ta yi ta zube su, sauran sun ka biyo sun ka aje su ma nasu. Ita Amerika kamar ana ganin ita ce ta yi ma Liberia mulkin mallaka. Ina fata ana fahimta. To kaji abin da yake faruwa yanzu. Waɗanda mutane da sun kai wannan aikin, ita Amerika ta ɗan zubo saura ta aje saura can. Ita Faransa galibi ta hallaka waɗanda ta zo da su, ta zubar da su cikin ruwa. Shi yanzu don Allah wanga shi na nuna ƙauna da soyayya da ci gaba ko kaka? Muna tambayar yan boko masu ɗarbe Faransa gindi. Ɗai kenan. Na biyu, ana Isa, mu'amalar Faransa da baƙaƙe. Mutahi a lokacin bayan ƙare yaƙin duniya na biyu, mun san da cewa baƙaƙe su suka yi tsaye, kana fahimta ta, aka kwashe su aka kai su aka yi yaƙi don saboda a hana Jamus, Alman, ta mamaye ni Ta mamaye Faransa.
Faransa.
Dubbai. Amma abin ban mamaki, na taɓa kallon wani, ganin wani interview da an kai, ɗaya daga cikin sojoji da sun kai yaƙin duniya na biyu na ƙasar Mali ne, wani dacci. Ita Faransa ta ce sauran ƙasashe duk jihohinta ne ko? To kenan waɗanda sun kai yaƙi can a matsayin sun ka kare sun kare ƙasar suna. To amma yanzu bayan kare yaƙin duniya, tsohi da sun kai saura, tsohin sojoji, biyan da ake musu, to shi na Afirka wanda ya wannan yaƙi jika 100 ne ake bashi, kuma kowane rayuwar shi je kai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Muna gane wannan? Shin ka san da cewa akwai kamfani guda sojoji da Faransa ta hallaka bayan ƙarin yaƙi duniya na biyu, da an ka ɗauko sojoji a Senegal an ka aje su?
Na faɗa muku wannan magana ai. Dama na gaya muku, na ce muku America in ta ce za ta ƙwace Greenland, kai ƙasashen Turawa 'yan uwanta su za su fara kawo mata cikas. Kuma a cikin ƙasashen na ƙara ba ku satan ansa, na ce muku ƙasan France ita za ta fara ba ma ƙasar America ciwon kai wurin cewa ita ba ta yarda da wannan abun ba. To gashi ya bayyana. Emmanuel Macron da ya yi declaring ɗin war akan ƙasar America in har ta ce za ta ƙwace ƙasar Greenland. Emmanuel Macron ya ce da zaran Donald Trump ya ƙi jin maganan da aka gaya masa, ya ce lalle lalle sai ya ƙwace Greenland, to yana sa kafa akan Greenland, lalle lalle France za ta goya ma ƙasan Denmark.
Baya domin a yaƙa ƙasar America. Kun ji maganar kenan ko? Emmanuel Macron ya riga ya declaring, ya ce America tana cewa za ta ƙwace, tana sa kafanta a cikin Greenland, ya ce to tabbas ita kuma France za ta goya ma ƙasan Denmark baya domin a yaƙi ƙasan America. Kun ga kenan wannan ƙasan farko kenan da ta fara fito ta fara ayyana ajandanta a fili ba tare da ɓoyewa ba, kuma ta yi declaring ba ta ɓoye ba, za ta goya ma Denmark baya domin a yaƙi ƙasar America. Greenland dai wani ɓangare ne da yake cikin Denmark, a cikin ƙasar Denmark take. Sannan wannan Greenland ɗin, Donald Trump ya riga ayyana ya ce dole fa su ƙwace wannan yankin, ko ta lalama ko ta ƙarfi, saboda idan ma bai ƙwace wannan yankin ba, nan gaba kaɗan Rasha ko China za su ƙwace wannan yankin. Kafin Rasha da China su ƙwace wannan yankin, to gwara ƙasar America ta ƙwace wannan yankin, saboda kar ta shiga kan wannan yankin ya shiga hannun makiya. To wannan na ƙara tabbatar muku da cewa fa wannan ya ɗaya daga cikin ɗamara da Donald Trump ya yi na kawo fitine-fitine da yaƙe-yaƙe a doron duniya. Ya ƙara cin alwashi bayan ƙasashe da yawa sun mai wone kai ya kuskura ya sa kafan shi a cikin Greenland. To ya ƙi jifa, ya yi watsi da wannan abin, ya ƙara tabbatar da ƙudurinsa cewa sai ya ƙwace yankin nan, ko ta lalama ko ta ƙarfi ko ta wani hali, sai yankin nan ya dawo cikin ɓangaren ƙasan America. To za mu ga yadda za a yi. Ga dai ƙasan France ta fara ɗaukan hanya, ta ce za ta goya ma ƙasan Denmark baya domin a yaƙi ƙasan America, don ba za su bari America ta ƙwace wannan Denmark ɗin ba. A inda ya ayyana ya ce wannan wani salo ne na mulkin mallaka da ƙasan America ta ɓullo da shi. Wai ƙasan France ne suke cewa wai America ta ɓullo da salo na mulkin mallaka. Wani irin mulkin mallaka ne ƙasan France ba ta ma Afirka ba? Wani irin mulkin mallaka da zalunci ne wanda ƙasan France ba ta yi ba? Kai, duk duniya akwai wanda ya fi kowace ƙasa mulkin mallaka da ya fi kowanne muni kamar ƙasan France? Amma a wannan lokacin kun ji ta fito tana gaya ma America cewa wai America ne take so ta fito da wani sabon salon mulkin mallaka. Yes, haka ne, mulkin mallaka ne, amma dukan ku ɗaya kuke, uwa ku ɗaya, uban ku ɗaya, da ku da America ɗin da France ɗin, uwa ɗaya uba ɗaya kuke wurin mulkin mallaka da zalunci da kama karya. Yawwa.